بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 70 daidai insha Allah ta'ala, wanda idan ba ku manta ba muna cikin babin da malai mataki da babu tashahhud, babin da yake bayani kan at-tashahhud, tahiyya. A makon da ya wuce mun tsaya a daidai hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari a cikin sallar shi bayan ya yi tahiyya, bayan ya yi salati, yakan nemi tsari daga ababe guda huɗu. Kasancewar tasjili, ma'ana ɗaukar da ake ta kamera, ta yanke, za mu maimaita wannan hadisi din insha Allah ta'ala, sannan sai mu kora har zuwa ƙarshen babin bi idnillahi ta'ala. Malai ce, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وعذاب جهنم وعذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وفي لفظ لمسلم: إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، ثم ذكر نحوه. Malai ce, an Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Qala Abu Huraira ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah ya ƙara tabbatuwa a gare shi ya kasance, yad'u, yana addu'a, yana cewa a cikin zaman shi na tahiyar ƙarshe, Allahumma inni a'udhu bika. Annabi kan ce, ya Allah, ni ina neman tsari a wajenka, min azabil qabri, daga azaba ta kabari, wa azabin nari, ina neman tsari a wajenka ka kiyaye ni daga azaba ta wuta, wa min fitnatil mahya wal mamat, ina neman tsari a wajenka ka kiyaye ni daga fitina ta al mahya, fitinar rayuwa, wal mamati, da fitina ta mutuwa, a lokacin da mutum ya zo mutuwa. Wa min fitnatil masihid dajjal, ina neman tsari a wajenka ka kiyaye ni daga fitina ta Almasihu Dajjal. Wa fi lafzin li Muslimin, a wani lafazi wanda Imam Muslim ya rawaito, idza tashahhada ahadukum, idan ɗayan ku yana yin tahiyya, ma'ana bayan tahiyya ɗayan ku ya faɗi wannan addu'a, falyasta'iz billahi min arba'in, to ya nemi tsari a wajen Allah madaukakin sarki daga ababe guda huɗu. Ya ƙulu, mutum ya ce, Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsari a wajenka, min azabi jahannam, daga azaba ta jahannama, thumma zakara nahwa, sannan sai ya ambaci Kwatankwacin irin hadisin da ya gabata, ma'ana irin addu'ar da ta gabata. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Janaiz, babu ta'awudhi min azabil qabr. Haka al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah. Riwaya ta biyu wadda malam ya kawo da ya ce wa fi lafzin li Muslimin, al-Imam Muslim ya rawaito ta cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah, babin da malamai suke mataki da babu ma yusta'adhu minhu fi salah. Abin da wannan hadisin ya kumsa, Abu Hurairah yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira mutum Allah ya kara tabbatuwa a gare shi, ya kasance yana yin addu'a da wannan addu'a. Tunda Abu Hurairah ya ce kana, annabi ya kasance, wannan sai ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya dawwama akan yin wannan addu'a. Idan yayi tahiya, bayan ya gama tahiya sai yayi salatul Ibrahimiyya. Bayan yayi salatul Ibrahimiyya, abu na uku sai ya kawo wannan addu'a. Ya dawwama akan yin wannan addu'a din. To kuma wannan riwaya ta biyu da malam ya kawo, wanda ya ce wa fi lafzin li Muslimin, wannan riwaya ta nuna idan tashahhada ahadukum, ita ce ta nuna gabar da mutum yake yin wannan addu'a, shi da a cikin zamana, a zama na tahiya. Ababen da annabi ne mai tsayi gare su a cikin wannan addu'a ababe ne guda huɗu. Na farko, azabul qabr, azaba ta kabari, wanda azabar kabari ta tabbata a cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka kai matsayin hadisai mutawatirai. Hadisai mutawatirai waɗanda suna daga cikin al-mutawatir al-ma'nawi, mutawatiri wanda ma'anar shi ta yaɗu. Ma'ana hadisai ne wanda sun kai matakin da mai hankali ba zai iya musu su ba. Haka a cikin Alkur'ani mai girma akwai ayoyin da suke tabbatar da cewa akwai azabar kabari. Annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da malamai suka tabbatar da cewa tana tabbatar da cewa akwai azabar kabari. Falanuziqannahum min al'adab al-adna duna al'adab al-akbar la'allahum yarji'un. Wannan ma ayar tana daga cikin ayoyin da suke tabbatar da cewa akwai azaba ta kabari. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin sallah bayan tahiyya, wanda wannan gaba din tana ɗaya daga cikin gaɓoɓin da Allah yake karɓar addu'a, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman tsari daga azabar kabari. Wanda akwai waɗansu daga cikin 'yan bid'a kamar mu'tazilawa wanda su suna inkarin cewa babu azabar kabari. To su kuma mu'tazilawa daman ka'idar su da suka gina addinin su a kanta da kuma aƙidar su take gudana a kai shine su duk abin da hankalinsu bai yarda da shi ba to ba su gaskata shi. Ko da ko wannan abun ayoyi sun tabbatar da shi, ko da ko hadisai mutawatirai sun tabbatar da shi, sai dai su karkatar da fassarori na waɗannan nasoshin, amma tun da hankalinsu bai karɓa ba su ba za su gaskata ba. Sannan muka ce akwai bambanci tsakanin azabul qabri da kuma fitnatul qabr. Idan aka ce fitnatul qabri, su ne tambayoyin nan guda uku da annabi ya tabbatar da cewa sallallahu alaihi wasallama akan yi wa mutum su a cikin kabari. Tambayoyi guda uku. Akan ce maka man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Wane ne Ubangijinka, menene addininka, sannan wane ne annabinka? A wani hadisin annabi ya ƙara da cewa sallallahu alaihi wasallama akan tambayi mutum menene littafinka. Mumini yakan ce littafi shine Alkur'ani, ya karanta shi kuma ya aiki da abin da yake ciki. Waɗannan ababen guda uku ko kuma guda huɗu su ne ake kira fitnatul qabri. Amma azabul qabri ita ce azabar da ake yi wa mutum sanadiyar ya kasance yana aikata wani sabo. To wannan shi ake kira azabul qabri. Abu na biyu da annabi ne ya tsari gare shi a cikin waɗannan hadisan shine azabun nar sallallahu alaihi wasallam.
Ya nemi Allah ya tsare shi daga azaba ta wuta. Azaba ta wuta kuma, mutanen da ake yi ma ita a dunkule za ka iya kasa su gida biyu. Ko dai mutunan da kahiri ne, idan muka ce kahiri, ko dai mushiriki, ko kahiri, ko ba yahude, ko ba nasare, ko ba majuse, ko minahiki, ko wanda ya mutu kan wata aƙida da ba ta musulunci ba, wannan shi ake kira kahiri. Waɗannan su azabarsu a ranar tashin kiyama ta wuta azaba ce wadda dawwamamma ce. Kuma asalin waɗannan su ne waɗanda Allah ya tanadin jahannama saboda su. Shi yasa zaka ga cikin Alƙur'ani Allah yana cewa uiddat lil kafirin. Wutar jahannama an tanada ta ne saboda kafirai. Su ne sai ka ji Allah in yana bayanin sai ya ce khalidina fiha abadan. In sun shiga cikin wuta za su dawwama a cikinta, ba za su yi ta ba. Nau'i na biyu daga cikin mutanen da Allah yake ma azaba da wuta su ne musulman da sun yi taɓa kiɗi taɓa karatu. Ma'ana ya zo da kalmar shahada, amma yana da zunubai waɗanda Allah bai gafarta mai su ba. To sai a yi mai azaba da gwargwadon wannan zunubin. Sai a yi ma mutum azaba da gwargwadon wannan laihin nashi. To da haka idan kai wannan addu'a, kana roƙon Allah ya tsare ka ne daga azabar wuta gaba ɗaya. Saboda musulmi baya fatar Allah ya mai azaba da wuta, ko da ko ya kasance ne cikin jama'a ta biyu. Ma'ana cikin jama'ar da musulmai ne amma suna da zunuban da Allah bai gafarta musu ba. Saboda idan mutum ya san abin da ake nufi da wutar jahannama, to baya fatar ko da tsomawa a tsoma cikin wutar jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a zo ranar tashin kiyama da mutunan da ya fi kowa jin daɗi a duniya, idan aka tsoma shi a cikin wutar jahannama, aka zare shi, aka hudda, aka tambaye shi, "Ka taɓa jin daɗi?" Zai cewa bai taɓa jin ni'ima ko daɗi ba a rayuwar shi, saboda yadda wutar jahannama take da azaba. To da haka sai zama to Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar shi na neman tsari daga azabar Allah. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Yana neman tsari a wannan gaba daga fitina ta rayuwa da kuma fitina ta mutuwa. Fitintunun rayuwa fitintunu ne guda biyu. Ko dai fitina, fitnatu shubuhat, fitina ta shubuha, wadda wannan fitina ta shubuha din tana da alaƙa ne da aƙidarka. Wata shubuha ta shigar maka wadda za ta ɗora ka kan bid'a, ko wata shubuha ta shigar maka wadda za ta iya hudda ka daga musulunci gaba ɗaya. Kaga wannan fitina ce, fitnatu shubuha. Akwai fitnatu shahawa, fitina wadda take ta sha'awa, fitinar dukiya, fitinar mulki, fitinar mata da abin da ya kama da waɗannan. Waɗanda ababe ne wanda rai yana sha'awar su, mutum ya bi su har su halakar da shi. To da haka mutum yana neman tsari, Allah ya kiyaye shi daga fitintinun rayuwa. Fitina ta rayuwa ɗin ta shubuha ce ko ta sha'awa. Sannan sai fitnatul mamat, fitina ta mutuwa. Waɗansu malamai suka ce fitinar mutuwar da ake nufi cikin wannan hadisi ɗin shine idan mutum ya zo dab da mutuwa, to mutum yakan iya samu fitina wadda a daidai wannan gabar mutum yana iya yi ridda, wanda a daidai wannan gabar ana fatar a matsayinka na musulmi kai kalmar shahada ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Ku laƙanta ma mutanen da suka zo mutuwa daga cikinku, suna dab da su mutu, sun zo ɗaukar rai, ku laƙana musu gayin kalmar shahada. Saboda me? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda kalmar shi ta ƙarshe ta kasance a duniya ya furta kalmar shahada, to manzo Allah ya ce wannan mutumin ya shiga aljanna. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga ai wannan ba ƙaramar daraja bace. To da haka shi ma shedan yakan yi iyakacin ƙoƙarin shi a daidai wannan gabar kai ridda, ko kuma alal aƙalla ka afka ma wata musibar da za ta iya kai ka wuta. To da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'ar Allah ya tsare shi daga fitinar rayuwa da kuma ta mutuwa. Fitina ta huɗu wadda Annabi ya nemi tsari daga gare ta shine fitnatul masihid dajjal, fitina ta almasihid dajjal.
Almasihu, muna da Masihul Huda da Masihul Dalal. Almasihu na shari'a shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda zamu a cikin Alqur'ani Allah yana kiran shi da Almasihu. To muna da Almasihu Dajjal, wanda shi kuma masihu ne na bata, wanda yana batar da mutane, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyanar da cewa Dajjal, wanda malamai sukan kira shi da Hausa Dujal, Dajjal ɗin nan babu wani annabi daga cikin annabawa face in ya zo yana ma al'ummar shi gargaɗi, yana da'awa, ba zai mutu ba face sai ya tsoratar da al'ummar shi daga Dajjal. Kuma Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, tun daga halittar duniya har busa ƙaho wanda za a yi tashin kiyama, babu wata fitinar da take da girma kamar fitinar Masihi Dajjal. Shi yasa Dajjal bayyanar shi tana ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama. Alamomin tashin kiyama kuma alamomi ne iri biyu. Akwai al'alamatu sughra, alamomi ƙanana, su ne ko yana daga cikinsu wanda Annabi ya ambata mana a hadisin na Jibril, wanda Umar bin Khattab ya rawaito game da yake a Sahih Muslim: an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-'alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Wannan suna daga cikin alamomin tashin kiyama ƙanana. Baiwa ta ayi ubangijiyarta, a je a yi jihadi a kamo bayi, cikin bayin nan wata ta zamanto sadaka ga shugaban musulmai har ya aihu da ita, har wannan ɗanta ya wayi gari ya zamanto shugaban musulmai, ko kuma uwa ta aihi 'yar da ke mulkinta. Wannan yana cikin alamomin tashin kiyama amma ƙanani. Kaga talakawa wanda ke yawo tsirara, wanda ba su sa takalmi saboda talaucin su ma ƙananan dabbobi suke kiyo, za a waye gari suna gini, suna tsawaitar da gidaje. Za ga sun yi bene biyu, bene uku, biyar, 10, 20 da abin da ya kama da wannan. Wannan alamomin tashin kiyama ne amma ƙanani. To akwai alamomin tashin kiyama manya-manya wanda su da sun bayyana ba abin da ya rage sai busa ƙaho, kamar irin Almasihu Dajjal, kamar irin bayyanar Yajuju da Majuju, kamar irin bayyanar wannan dabba wadda take mutane magana. To Dajjal yana ɗaya daga cikin manya-manyan alamun tashin kiyama wanda da ya bayyana ana dab da busa ƙaho, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wannan lokacin Annabi Isa zai dawo. Idan Annabi Isa ya dawo shine zai kashe Dajjal, kuma Dajjal zai kutsa, zai yawata duniya ko ina. Tsawon lokacin shine kwana 40. A cikin kwana 40 zai kewaye duniya kaf, amma ba zai shiga ba Makka da Madina, saboda Allah ya sanya mala'iku waɗanda suke tsaron garin Makka da garin Madina. Kuma Annabi ya yi muna wasiya sallallahu alaihi wasallama, ya ce daga cikin ku duk wanda ya ji labarin Dajjal to ya nisance shi. Man sami'a bid Dajjal minkum falyan'a anhu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ji labarin Dajjal daga cikin ku to yayi nesa daga gare shi. Idan kana gabas ka ji an ce ya bayyana a yamma, to ka ƙara nisa. In ka ji yana kudu, to kar kai inda yake, ka sani hanyar da zaka wanda zaka nisanta daga gare. Saboda me? Manzo Allah yake cewa mutum yakan iya zuwa a gaban Dajjal yana jin ya ƙoshi da aƙida, yana jin yana da imani, ba zai gushe yana yaɗa mai shubuhohi ne ba, yana bijiro mai da shubuhohi har ya kai inda Dajjal zai batar da shi ya ridda. To kaga wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da malamai suka ce yana karantar da musulmi nisantar shubha. Tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya ji labarin Dajjal ya yi nesa da shi, to wannan yana karantar da kai duk inda ka ji mai yaɗa bata, mai yaɗa bid'a, mai yaɗa shubuha, ka nesa da shi. Kada ka taɓa ba da kunnanka a wajen sauraron ɗan bid'a ko mai yaɗa shubuha. Kada ka taɓa gitta addinin ka ga hatsari ka ce ai kai yanzu ka ƙoshi da sunna ta yadda za ka dinga sauraron 'yan bid'a. Ba mamaki wannan shubuhar ta wannan ɗan bid'a ta shi da kai. Kuma wannan da dama ya faru, mutane da dama sun dinga sauraron 'yan bid'a, aka waye gari suka bata, suka saki hanya. To kuma Annabi ya bayyana cewa sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin alamun tashin kiyama rishin bayani kan Dajjal. Idan ka ji an bar wa'azi kan Dajjal, an bar tsoratar da mutane daga Dajjal kan mimbarai, To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. To a riwaya ta biyu, idza tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi min arba'in, yaqulu, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Kaga wannan riwaya annabi ya kawo azabu jahannam a madadin azabun nar. Da haka wannan hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban. Amma da yake cewa falyasta'iz billahi min arba'in, kaga falyasta'iz wannan umarni ne. Muka ce malamai na fiqhun musulunci sun tattauna menene hukuncin yin wannan addu'a din a cikin zaman tahiya. Waɗansu daga cikin malamai kamar 'yan zahiriya da kuma waɗansu daga cikin magabata da khalaf da suka zo baya daga cikin 'yan zahiriya kamar irin su Ibn Hazmin, sun tabbatar da cewa yin wannan addu'a wajibi ce. Suka ƙarfafar da maganarsu da cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce falyasta'iz billahi, wannan umarni ne, shi kuma ka'idar umarni akan ɗauke shi ne kan wajibci. Da haka Ibn Hazm ya ce da tahiyar farko da tahiyya ta biyu wajibi ne kai wannan. Haka daga cikin malaman wannan zamanin wanda suke ganin yin wannan addu'a wajibi ce akwai irin su Muhammad Nasiruddin Albani da irin su Al'allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen. To amma jumhurin malamai, mafi yawan malamai, daga cikin su akwai al'a'immatul arba'a, sun tayi akan cewa yin wannan addu'a mustahabbi ne ba dole ba. Suka ce saboda ne? Saboda asali a cikin addu'o'i na sallah shine mustahabbanci, wannan shine asali. Suka ce sannan kuma mutanen da ke mana waɗansu da suka kawo dalili da cewa Tawus ibn Kaisan da ɗan shi ya yi sallah bai karanta wannan addu'a ba, ya sanya shi ya maimaita sallar shi, suka ce wannan baya nuna sallah ɗin wajiba ce, baya nuna wannan addu'a ɗin wajiba ce. Suka ce dan tana iya yiwuwa yana so ya nuna ma ɗan shi mahimmancin wannan addu'ar ne, shi yasa ya ce ya maimaita sallah ɗin, ba wai dan addu'a ɗin wajibi ba ce. Kamar yadda Imam Al-Qurtubi a cikin sharhin Sahih Muslim Al-Mufhim yayi wannan bayani. Qurtubi, kamar yadda muka yi, Qurtubi mai Al-Mufhim, ba wancan Qurtubi mai tafsiri ba. Dan haka wannan addu'a, magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai, ba wajiba ba ce mutum ya yi ta, sai dai ya dace ga duk musulmi ya dinga yin ta, saboda annabi ya lazimce ta, ya dawwama akan yin ta sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan malai ce ana Abdullahi bin Amr bin al-As an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhum annahu qala, an karɓo daga Abdullahi bin Amr, Abdullahi dan Amr dan Asu, an Abi Bakr, shi kuma yana riwaya daga an Abi Bakr, daga Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhum. Nan malam ya ce radiyallahu anhum, anhu ɗin nan kaga damiri ne na me? Na jami'i, wanda ya wuce mutum biyu. To a nan da mutum nawa yake? Dawa dawa ne ashabai cikin wannan wurin? Ha? Abubakar Siddiq. To ai shi kan wannan ko dan shi'a ya san sahabi. Ha? Wa kenan? Ban ji ba? A wanda aka ambaci sunansu a nan, Abu Quhafa sahabi ne, amma abin da muke so mu ce shine malam ya ce radiyallahu anhu, ma'ana sahabban da aka gaban mu a nan sun yi sahabi biyu. Na farko Abdullahi ibn Amr, da wa kuma? Amr ibn al-As. Na uku Abubakar Siddiq. Na huɗu Al-As ɗin nan ba sahabi ba ne. Al-As bai musulunta ba, ba musulmi ba ne. Da haka sahabbai guda uku ne a nan, da Abdullahi ibn Amr, da Amr ibn al-As, da Abubakar Siddiq radiyallahu anhum. Annahu qala, cewa Abubakar ya ce radiyallahu anhu, ya ce ya Rasulullah, annahu qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, allimni du'aan, ya ce ya kai manzo Allah, ka sanar da ni, ka ilmantar da ni, ka koya mini du'aan, wata addu'a ta musamman, ad'u bihi fi salati, wanda zan dinga addu'a da ita, zan dinga roƙon Allah da ita a cikin sallata. Qala, manzo Allah ya ce qul, Abubakar ka ce, Allahumma ya Allah, inni zalamtu nafsi, lalle ni na zalunci kaina, Zulman kathiran, zalunci wanda yake mai yawa. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, babu mai gafarar zunubai illa anta, sai dai kai Allah madaukakin sarki. Faghfir li, da haka Allah ka gafarta mini, maghfiratan, gafara ta musamman, min indika, daga wajenka. Warhamni, Allah ka yi mini rahama, innaka antal ghafurur rahim, Allah kai ne Ubangiji mai yawan gafara ga bayi ne, ar-rahim, Ubangiji wanda yake mai jinkai. Wannan hadisi Imam Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Adhan, babu du'a qabla salam. Haka ya rawaito shi a cikin Kitabud Du'a da Kitabud Da'awat, babu du'a fi salah. Haka ya rawaito shi a cikin Kitabut Tauhid, babu qawlihi ta'ala wa kana Allahu sami'an basira. Yana cikin Sahihi Muslim a kitabun da malamai suka yi mata ke da Kitabu Zikri wa Du'a'i wa Taubati wal Istighfar. Sahabin wannan hadithin, cikin wannan hadithin muka ce muna sahabbai guda uku. Wane ne sahabin hadithin? Ha? Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq shine sahabin wannan hadithin, ma'ana sahabin da ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Abubakar Siddiq ɗin nan baya buƙatar wani dogon tarihi, dan Abubakar Siddiq duk wani wanda yake musulmi ya san wane ne Abubakar Siddiq. Shine wannan sahabin wanda a duniya in ka cire annabawa, in ka cire manzanni, to Allah bai yi wani mutum ba mai daraja wanda ya kai Abubakar Siddiq. Wanda ya kai Abubakar Siddiq. In ka cire annaba da manzanni kaf, duk wanda ya taka ƙasa a duniya bai kai Abubakar Siddiq ba. Sannan kuma yana daga cikin darajar shi, shine mutumin farko daga cikin maza wanda ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Abubakar Siddiq yana daga cikin falalar shi, shine khalifa na farko daga cikin khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da tun yana da rai Annabi ya gaya mai cewa kai Abubakar ɗan aljanna ne. To tun da Annabi ya gaya cewa ɗan aljanna ne, in kowa ma yana so ya kiya, in ta yi ma zahi sai ka haɗe zuciyarka ka suma, in aka busa ƙaho ma don baƙin rai da ɓacin rai kada ka tashi. Sannan za a san da cewa lalle kana kyamar Abubakar Siddiq. Sannan kuma lokacin da ya zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ijma'in sahabbai, ba sahabin da ya saba kan cewa Abubakar bai cancanci khalifanci ba, babu wannan sahabi a duniya. Sannan Abubakar Siddiq yana ɗaya daga cikin falalolin shi, yana ɗaya daga cikin sahabban da suka yi kowa ilimi, duk da cewa za ka samu hadisan shi ba su da yawa, saboda ababe ne masu yawa. Abu na farko, lokacin da Abubakar ya karɓi khalifanci bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai abubuwa da dama da suka taso. Shine waɗansu sun yi ridda, sun bar musulunci, waɗansu sun hana zakka, waɗansu sun yi kaza, sun yi kaza. Ya shagaltu da jihadi akan sauran ababe. Sannan kuma bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abubakar ya rasu ne hijira tana shekara 13, shekara ta 13. Kenan kaga bai rayu bayan Annabi wata rayuwa mai tsawo wadda za ta sa a zo a yi ta ɗaukar ilimi a daggare shi, kamar yadda irin su Aisha suka samu rayuwa mai tsawo, da irin su Abu Huraira, da irin su Amru ibn al-As, da makamantansu, da irin su Abdullahi ibn Abbas, irin su Abdullahi Ibn Umar. Shi yasa ga hadisan shi ba su da yawa. Sannan kuma idan ka lura daga cikin magabata ma'ilmantansu, za ka ga ilimin da aka rawaito daga gare su, wanda suka yi kowa zurfin ilimi cikin su, za ka ilimin da aka rawaito daga gare su baya da yawa. Dan galibi a da magabata ba su cika yawan magana ba. Za ka mutum yana da tarin ilimi amma bai cika yawan magana ba. Za ka iya ɗaya, Ibn Majah ya rawaito hadisi wanda idan ban manta ba ko Anas ne ko ɗaya daga cikin sahabbai, wani daga cikin tabi'ai yake cewa shekarar shi ɗaya tare da shi bai taɓa shi ya zauna yana cewa ƙala Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam, saboda yana jin tsoro, yana da taka tsantsan kada a zo ya dinga yawaita hadisai daga Annabi ya yi kuskure, ya zamanto ya jingina ma Annabi magana da ba ta Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To da haka Abubakar Siddiq dai falalar shi bayyananna ce. Hadisan suna cikin kutubu sitta.
Ya rasu, muka ce hijira tana da shekara 13. An binne shi a ɗakin 'yar shi kusar babban aminin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin ɗakin 'yar shi Aisha, kuma a kusan kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma Abdullahi ibn Amr ibn al-As a nan shi ne yake rawaito mana hadisin daga Abubakar. Da haka a nan akwai daga cikin lata'if, malaman hadisi ke kira lata'iful isnad, ababen birgewa da ke cikin isnadi. A nan akwai riwayatu sahabiyyin an sahabiyyin akhar, sahabi yayi riwaya daga sahabi, sahabi yayi riwaya daga sahabi. To wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da sun kumshi ma'anoni masu yawa, wanda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah har littafi ya rubuta sukutun da guda yana mai sharhin wannan hadisi, wanda wannan ke nuna maka hadisi ne wanda yake yana da ma'anoni masu yawa. Abu na farko da za mu samu, kwaɗayin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen neman ilimi. Kwaɗayin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen neman ilimi. Da Abubakar duk yadda ya zauna tare da Annabi da irin karatun da yake ɗauka, ko da yaushe yana yunƙurin bari ya ƙara samun wani sabon ilimi. Sannan kuma nan yana tambayar Annabi ya koya mai wata addu'a ta musamman wanda zai dinga yin ta a cikin sallar shi. Kaga ana ya ce ad'u bihi fi salati, a cikin sallata. Bai ce a lokacin da na yi ruku'i ba, ko na dago daga ruku'i, ko cikin sujada, ko cikin tahiyya. Amma kaga ma da shi a ina ya kawo shi? A wurin tahiyya. Saboda wannan gabar, lokacin da ka zo kana bayan ka yi tahiyya, ka yi salati, ka roƙi Allah tsari daga waɗannan ababen guda huɗu da muka karanta, to wannan gabar tana daga cikin wuraren da Allah yake karɓar addu'a. Shi yasa da dama daga cikin malamai sukan kawo wannan hadisi a daidai wannan gaba ne. Amma misali da za ka yi shi cikin addu'a, cikin sujada, a babin kai addu'a, wannan ya halatta da mutum zai yi shi a cikin sujada. Haka yana daga cikin ababen da muke samu cikin wannan hadisi, ya ce Allahumma inni zalamtu nafsi. Kaga nan ya tabbatar da cewa wannan yana daga cikin nau'i na uslubi na roƙon Allah. Ka nuna ma Allah kai ka zalunci kanka, ka yi addu'a, ma'ana kai mai zunubi ne, kana tabbatar da zunubin, kana marairaicewa, kana kaskantar da kanka gaban Allah, kana nuna kai mai laifi ne, amma Allah ina neman alhorma, ba dan ni ni ba ne, ba dan ni ina wane ba ne, a'a Allah ni ina da zunubai, amma ga hannuna, ga ni kaskantacce a gabanka, Allah ka gafarta ni. Shi yasa addu'ar Annabi Yunus me yake cewa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi ne ke gaya wannan cewa kuntu minaz zalimin, na kasance cikin wanda suka zalunci kawunansu. To shi kuma zulmun nafs, zaluntar kai, malamai suka ce zalunci iri uku ne. Akwai zulmul abdi ko kuma az-zulmu bainal abdi wa rabbi. Zaluncin da mutum zaka yi tsakaninka da Allah shine me? Ka ɗauki matsayi na Allah ka bai wani wanda ba Allah ba, ka haɗa Allah da wani a cikin ibada, ka daidaita Allah da wani a cikin abin da haƙƙi ne na Allah. To wannan ka yi zalunci tsakaninka da Allah. Wannan shi ake kira shirka. Wannan shi ake kira shirka. Saboda Allah ya gaya muna a cikin labarin Luqman, inna shirka la zulmun azim. Da haka wannan zalunci ne. To akwai zulmul abdi li nafsihi, bawa ya zalunci kanshi da kanshi. Shine ka aikata zunubin da ka yaudari kanka. Kamar mutum ya sha giya, ka wannan ka zalunci kanka. Kamar mutum ya wani sako daga cikin nau'uka na sako. To kaga irin waɗannan zunuban su kuma iri biyu ne. Akwai me? Akwai alkaba'ir, akwai as-sagha'ir. Wannan duk akwai wanda sun shahe ka ne tsakaninka da kanka. Kamar yadda shirka ma iri biyu ce, akwai shirka babba, akwai shirka karama. To akwai zulmul abdi li ghairihi min al-ibad. Mutum zaka iya zaluntar waninka daga cikin bayan Allah. Kamar mutum ya zalunci wani daga cikin mutane, ko ya zalunci aljani. Dan mutum yana iya zaluntar aljani, ko kuma mutum ya zalunci wata dabba. Kaga Annabi ya gai cewa sallallahu alaihi wasallama, wata mace Allah ya saka ta wutar jahannama saboda me? Saboda mage, saboda ta zalunci wannan magen. To waɗannan nau'uka guda uku duk ana kiransu zalunci.
Yace zalamtu nafsi zulman kathiran, zalunci kuma wanda yake mai yawa. Sannan wala yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan duka yana daga cikin ƙara ƙanƙantar da kai a gaban Allah. Kana nuna cewa zunubin da kai ka tabbatar da cewa ba wanda ya isa ya gafarta ma shi sai Allah. Da haka kana roƙo, kana cewa faghfir li, Allah ka gafarta min, maghfiratan. Maghfira din sai ya kawo ta nakira, ma'ana gafarar take a sake dunkulalla, ma'ana wadda take ma'ana buɗaɗɗiya mai game dukkan nau'ukan zaluncin da kai. To a nan malamai suka ce menene ma'anar al-maghfira? Malamai suka ce al-maghfira, idan ka ce astaghfirullah, Allah ka gafarta min, ko kuma maghfiratan, gafarar Allah. Abin da ake nufi da gafara shine ababe guda biyu: as-sitru wal afu. As-sitru wal afu shine laihin da kai Allah ya suturce ka, ya ɓoye laihin, kada ya tona maka asiri. Bayan ya ɓoye maka laihin, sannan kuma ya gafarta ma, ya ma afuwa. To in Allah ya maka waɗannan ababen guda biyu, sai a ce ghafarallahu lahu, Allah ya gafarta mai. To kaga suturce zunubi yana ɗaukar huska guda biyu: suturce ma zunubinka a duniya, ko suturce ma zunubinka a lahira. Za ka iya kai zunubi a duniya, Allah ya suturce ka. To in kai zunubi Allah ya suturce ka, ya ɓoye ka, to kai ma ka ruha ma kanka asiri. Kada ka je ka yi zunubi cikin dare ko cikin yini, Allah ya suturce ka, ka zo ka zauna kana fallasa kanka. Kamar yadda ake samun gayu da irin wannan, mutum ya je ya yi zina, sai ya zo ya dawo yana ba da labarin cewa ai shi kaza ya yi, ai shi da, ko kuma ai shi ya sha giya, ai shi ya yi zina kaza, ai shi ya yi kaza, ai shi ya yi kaza, har kaga wani yana tinƙaho da wannan. Hadisi ya tabbata a Muslim, manzo Allah ya ce Allah yana gafarta ma bayi ne daga cikin musulmai, amma waɗanda in sun yi zunubi Allah ya ruha musu asiri, su dawo su tona ma kansu asiri, irin waɗannan Allah bai gafarta musu. Irin waɗannan Allah bai gafarta musu. To ko kuma a suturta maka, ma'ana suturta ma zunubinka a gobe kiyama. Tunda akwai waɗanda Allah zai musu tonan siriri gobe kiyama. Dan dama ranar tashin kiyama ranar tonan asiri ce. Da Allah ya ce yawma tubla sara'ir, duk abin da aka yi a ɓoye to a wannan ranar za a fallasa shi. To sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, daga cikin bayin Allah akwai wanda Allah zai sa shamaki tsakanin shi da shi. Allah ya ce mishi, ya kai bawa nawa ne, ka yi zunubi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ya tabbatar shi da kanshi ya yi. Sai Allah ya ce to qad satartuha laka fid dunya, na ɓoye maka waɗannan zunuban a duniya, ban tona ma asiri ba, ban tona ma asiri ba. To a yau nan ranar kiyama ba zan tona ma asiri ba. Sai Allah ya ce shi kana gafarta ma. To in Allah ya suturce ma zunubinka kuma ya yi ma afuwa, wannan shi ake kira al-maghfira. Allah ya gafarta ma kenan. Da haka a nan kana roƙo Allah ne, faghfir li, Allah ka gafarta min, ma'ana ka suturta min zunubaina kuma kai mini afuwa, warhamni, Allah kai mini rahama. Don kowa daga cikin mu yana buƙatar rahamar Allah. Idan aka ce Allah ya nisantar da kai daga rahama tai, ma'ana shine Allah ya tsine mutum albarka kenan. Innaka antal ghafurur rahim. Sannan sai ya cike wannan addu'a da tawassuli. Saboda me? Ya ce Allahu faghfirli, kai min gafara. Saboda me? Allah shine al-ghafur. Warhamni, kai min rahama. Saboda me? Shine ar-rahmanur rahim. Kenan sai ya zama to nan yayi tawassuli da sunayen nan guda biyu, al-ghafur da ar-rahim, wanda al-ghafur sigatu mubalagha ce, siga ce mai nuna kai makura, ma'ana Allah mai yawan gafara ne. To da haka mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai ne, kana roƙon Allah ya gafarta ma. Sannan malamai suka ce wannan ya nuna muna munasabar ita addu'ar da kuma sunayen da ya tawassuli da su. Kaga da yake yana roƙon gafara ne, sai ya kawo sunan mai gafara. Da yake yana roƙon rahama ne, sai ya kawo sunan mai rahama, suna na rahama. To kamar yanzu kaga na daga cikin dalilan da yasa malamai suke cewa kullum ka yi ƙoƙari in za ka yi addu'a, ka dinga addu'a da addu'ar da ta tabbata a Ƙur'ani ko a sunna.
Saboda manzo Allah shine ya san salon da ya dace a roƙi Allah da shi sama da kowa. Qur'ani shine ke kawo salon da ya dace a roƙi Allah da shi sama da kowa. Yanzu kaga mutum zai iya cewa ya razzaku urzuqni, ya Ubangiji mai arzita bayi ne ka ba da arziki. Kaga wajen roƙon arziki sai ka kawo ar-razzaq, Ubangiji mai ba da arziki, saboda shi ya dace a wannan wurin. To amma za a ga wani zai iya kawo misali ya ce ya ghafuru urzuqni, ya mai gafara ka ba da arziki. Da ka roƙi arzikin kuma Allah yana gafara, amma sunan da ka kawo a wajen wannan addu'ar ba shi ba ne ya dace da abin da kake roƙo. To galibi kana karatun ƙirƙirarrun addu'o'in da mutane suke yi, za a ga suna afka ma irin waɗannan, ko da su afka ma bidiyoyi, ko kuma usulubin da bai dace ba, ko ƙetare iyaka, ko kuma rashin ladabi ga Allah ma wani lokaci. To wannan hadisin yana ɗaya daga cikin ababen da ya kumsa waɗannan ababen da muka ambata. To kaga wannan addu'a wadda malam ya kawo a nan ya dace ga duk musulmi ya ringa yawan yin ta. Ba a buƙatar kai ta gaugawan ka zo kana sallah, ka tsaya ka natsu ka yi addu'a. Mai yiwa wannan addu'a ita ce addu'ar da Allah zai karɓa maka sama da dukkan sauran addu'o'in da kake. Bayan wannan malam ya ce an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat Aisha tace ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa sallatar salatan wata salla ba ba'da an nazalat alaihi, bayan wannan sura ta sauko mai, ita ce idza jaa nasrullahi wal fath. Bayan wannan sura ta sauko wadda take cewa idza jaa nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo, wal fathu da budi ne, wa ra'aitan nasa, kuma kaga mutane, yadkhuluna fi dinillah, suna shiga cikin addinin Allah afwajan, jama'a jama'a. To idan kaga wannan, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fasabbih, to ka dinga tasbihi, bihamdi rabbika, da godiyar Ubangijinka, wastaghfirhu, ka roƙi gafarar Ubangijinka, innahu kana tawwaba, saboda Allah shine Ubangiji mai yawan karɓan tuba. To tunda wannan sura ta sauko, annabi bai taɓa yin wata sallah ba sallallahu alaihi wasallama illa yaqulu fiha, face sai yana cewa a cikin ita wannan sallah din, zaka ji annabi yana cewa subhanaka Allah, subhanaka rabbana wa bihamdik. Ba Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika ba, sai ya ce subhanaka rabbana wa bihamdika. Tsarki ya tabbata gare ka Ubangijinmu, wa bihamdika, da godiyarka. Allahumma ighfirli. Allah ya ce wastaghfirhu, ka roƙi gafara dai, sai ya ce Allahumma ighfirli, Allah ka gafarta ni. Ma'ana nan annabi yana fassara Qur'ani keke da keke, yana aiki da Alqur'ani keke da keke. Shi yasa Aisha take cewa duk wanda yake son ya san ɗabi'un annabi to kawai ya karanta Qur'ani. Duk wata ɗabi'a kyaukyawa da ka gani cikin Qur'ani to ɗabi'a ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Yana aiki da Alqur'ani din dalla dalla. Wa fi lafzin, a wani lafazin tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To kaga hadisin Aisha nan da malam ya gabatar kawai ta nuna annabi yana addu'ar cikin me? Cikin sallah. Amma a ina ne? Sai malam ya ce wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yukthiru an yaqula, yana yawaita fadar, yana yawaita ya dinga cewa fi ruku'ihi wa sujudi, a cikin ruku'i ne da sujada ce, yakan ce subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Wannan riwayar ko wannan lafazin sai ya nuna cewa annabi yana yin wannan ne a cikin me? A cikin ruku'i ne da kuma cikin sujada ce. To wannan hadisi din al-Imam Bukhari rahimahullah ya rawaito a cikin Kitabul Maghazi a babin da bai sa mai tarjama ba, ma'ana babin da bai mai suna ba, babun kawai sai ya ka hadisi. Ya rawaito kuma a cikin Kitabut Tafsir duna tarjama, a cikin kitab Kitabut tafsir inda yake fassara Alqur'ani mai girma, amma bai sa mai tarjama, kawai ya ce babun, sai ya kawo sura ne, ya kawo, afwan, ya kawo wannan hadisi. Wannan hadisi so da dama in malamai suna fassara idza jaa nasrullahi wal fath, za ka suna kawo shi saboda su nuna maka annabi ya yi aiki da wannan sura ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana Umar bin al-Khattab, sahabbai a lokacin khalifancin Umar bin al-Khattab, Umar yakan dubi malamai mahaddata Alqur'ani, su ne wayanda suke abokanin shawara ce. Idan wata matsala ta taso zai tara su ya dinga tambayar su ra'ayinsu. To sai ya zamanto yakan saka Abdullahi bin Abbas a cikinsu. Sai sahabban nan suka ga yaya za a ce wannan yaron ƙarami wanda har annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam bai shekara 18 ba, har annabi ya rasu Abdullahi bin Abbas bai shekara 18 ba. To ya za a kai Umar warin ɗanmu ka dinga sako shi a cikin mu idan ana tattauna manya-manyan mas'aloli ko ana tattauna mas'alolin da suka shahi al'umma? A riwaya ta Tirmidhi, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin suka yi wannan magana. Sai Umar ya ce musu, to amma duk da yake yaro ne, kun san matsayin shi a cikin ku, ma'ana kun san da cewa ba kan wallasa ba ne, yaro ne a shekaru, amma ta ƙwaƙwalwa da za a tara dattijo 1000 ba za su iya cin mai ba. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in ya kawo cewa salaf magabata irin su Umar bin al-Khattab, wanda su ne manya-manyan sahabban da sun kura kowa ilimi, akwai lokacin da in mas'ala ta cije musu sai sun koma ga Abdullahi bin Abbas. Ko da hukunci suka yi ko fatawa, idan Abdullahi dan Abbas ya saba sai sun girgiza, tare cewa yaro ne ƙarami. To sai su Abdurrahman ibn Auf suna ganin cewa to wannan yaron sai yaro ne, amma dai kun san nauyin shi a ilimi. Wanda kaga har a yau akwai wannan fikira, da ka zama yaro ƙarami to duk yadda kake da ilimi za ka suna maka kallon hadarin gashi. Kowa ya ganka sai ya dan kwankwasa ya shi, sai dai in ya shi ba daɗi sannan ya gaba. Haka suke, in sun gwada su ga cewa akwai mashiga to shi kenan, in ya tabo ya shi ba mashiga to sai dai kuma sukar ka da wani abu kuma. Haka suke yi galibi. To jama'a sani cewa ilimi ba yawan rawani ba ne, kuma ba babba alkyabba ba ce. Kun san wannan duk yana daga cikin a nan Afirka ta Yamma, duk yana daga cikin ababen da ake rudar da kai da su. Kaga mutum ya laulaye jiki ne yadda ka san albasa, ya sa ƴar ciki, ya sa alkyabba, ya sa babba, ya sa kaza, sannan ya nemo wani kinkime mai rawani sai ya naɗa, sai kuma ya nemo wata carbi ta ban tsoro. Da haka in ka zo kana magana da kayi tari za ka yana da yayi tari yana sassare ma ido, ce kai ka isa, subhanallah da kaza kaza kaza. Wani lokaci kuma wannan rawanin in aka kwankwasa shi a babin ilimi, a babin adalci, to nan banza ne, ba abin da a cikin sai hayaniya da tarin majina, ba abin da ke cikin shi bayan wannan. To da haka ilimi ba shekaru ba ne, ilimi karatu ne. Annabi ya ce innamal ilmu bitta'allum, ilimi ana samu shi ne da karatu. Da haka idan yaro ƙarami ya karatu zai samu karatu, idan dattijo ne yayi zai samu, mace ko namiji duk wanda ya karatu zai samu. Kuma ba gado ba ne. Kamar yadda kake ganin a ce wane ya kai matsayin shehi, da ya mutu sai a ce mi, sai a ce ina ɗan shi. Waɗansu daga cikin 'ya'yan 'yan tasha ne, ba ruwan shi da karatu, amma radda uban ya mutu dole dole sai an haura shi kan kujera. To wannan bid'a ce. Dan da 'ya'ya ke gadon mutane, da sahabbai ya kamata a ce cikin su duk wanda ya rasu ɗan shi zai hawa kujera. Amma kawai magabata abin da suke kallo, idan malami ya mutu daga cikin ɗaliban shi wane ya cancanta? Wanda ya cancanta sai a bashi kujera. Ko da ko ɗan gidansu ne ko ba ɗan gidansu ba ne, ɗan ƙabila ne ba ɗan ƙabila ba ne, baƙo ne ba baƙo ba ne, ko ma da iri ne, ba ruwansu. Amma da kaji ana cewa malam ya mutu a nemo ɗanai kuma ɗan bai cancanta ba, to an kama hanyar bid'a. Kuma ba mamaki ɗan ya zo ya zauna kan kujerar uban ya rosa duk abin da uban ya gina. Saboda me? Manhajin shi da karatun shi da fahimtar shi da ta uban ba ɗaya ba ce. To da haka ilimi ba shekaru ba ne ko kuma abin da ya kama da wannan. Su al-Imamu Malik ko kuma ɗauki ma 'yan baya-baya irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Lokacin da baban shi ya rasu, kahin uban ya rasu yana da majalisin tafsiri. A lokacin da uban ya rasu bai wuce shekara 19 ba ko 18. Amma da haka din da yake a wannan lokacin, malamai suka ce kahin ya kai wannan shekarun ya zama mujtahidi a shekara 19. Ɗaya daga cikin malamai yake cewa da uban ya rasu aka ɗauko shi aka ce ya ci gaba da tafsirin. Ya ce tun da yake duniya bai taɓa yin irin tafsiri kamar wannan, irin wannan tafsirin da aka yi a wannan ranar ba. Saboda mai shi kaga ya cancanta ne aka ɗauko shi aka aza. Amma ɗanka da haka idan kana malami ka karantar da ɗanka kuma ka ja mai kunne ka ce mishi wannan abun ka tsaya ka koya. Don wallahi idan baka tsaya ka koya ba, ba wai ɗan malam kake ba, Allah sa cikin Ka'aba aka aihe ka, wallahi ba za ka iya ba. Kuma ku sani ilimi yana da wani abu. Duniya kana iya dubara da komai amma banda ilimi. Duk wanda kaga ya zauna yana karantarwa, kaji karatun yana hitowa lahiyayye, to ya zauna ne ya karatu. Wannan tatsuniyar da ake ce muku mutum ya ce ya kwanta ko da ya tashi da kwana ya taso da izo 60, wallahi ƙarya ne. Duk wanda kaji yana karatun Qur'ani ya je ya koyi shi. Za ka iya ka sawo tuwahin ƙwarai, ka aro mota, ka yi ƙarya, ka nuna ai kai mai kuɗi ne. A yi tsawon lokaci ba a gane ka ba. Amma in kai ƙaryar malanta, to ɗalibi ɗan ajin farko yana iya tona ma asiri. Da haka idan aka tambaye ka ina kai karatu, ka ce kasuwa ka je ka sayo, su ma su je su sayi. Saboda inda ana iya sowa a kasuwa, kai ma sai ka je ka sayi. Yanzu akwai wanda za ka jefa mai ƙalubale. Za ka ce mishi kaza da ya gai in ya isa ya kawo shi. To inda zuwa ake yi a sayo kasuwa, da ba za a iya jefa mai wannan ƙalubalen ba. Saboda mai saboda zai je kasuwa ya sayo. Amma sai ka samu wani daga cikin matasa ko wani daga cikin malaman sunna, za a samu shehunnai biyar ko takwas su ɓata mai da rai, ya jefa musu ƙalubalen, su takwas ɗin su taru su kai har da izo 8. Saboda ba su da. Amma da sun zauna sun yi, ai ba za a iya jefa musu wannan ƙalubalen ba. Kuma da ana sayowa a kasuwa, da ba za a jefa musu wannan ƙalubalen ba. Dan kana jefawa sai su je kasuwar su sayo. Da haka Umar bin Khattab sai ya so ya nuna musu cewa Abdullahi ibn Abbas duk da yake yaro ne yana da ilimi. Da haka wata ran sai ya ƙyale su. Sai da aka zo aka zauna, sai Umar ya ce musu, wannan surar ta idza jaa nasrullahi wal fathu me take karantarwa? Wannan suka ce abin da take nuna shine musulunci zai yi ƙarfi, Allah zai taimaka wa mutane, kuma za a shiga musulunci. Ya ce wannan ba shi ba ne abin ne. Ya ta tambayar su can, sai ya ce Abdullahi ibn Abbas, kai kuma me kake fahimta? Ya ce wannan surar ta zo ta nuna mana annabi yana dab da ya rasu, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce saboda me? Tunda Allah ya ce idan taimakon Allah ya zo, aka buɗe me, aka samu nasara, mu jama'a suka shigo musulunci, ma'ana wannan yana nuna annabi ya gama isar da me? Ya gama isar da sako. Tunda ya gama isar da sako, me ya rage mai a duniya? Kawai shi kenan sai ya tafi. Sai Umar ya ce musu, to ni ma babu abin da na sani kan wannan sura din bayan wannan da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa. To kenan kaga wannan yana nuna maka darajar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. To asali wannan hadisi malam ya kawo shi a babin da yake bayani kan tahiyya. To amma ina alakar hadisin da wannan tahiyya? Ha? Ina alakar wannan hadisi da wannan babin? Tunda asali yana bayani ne kan tahiyya. Ha? Ban ji ba? Da dai ba a kawo ba, to sai malam ya kawo. Da malam ya kawo sai ya kaka. Tunda hadisi ne muttafaqun alai. Riwaya ta farko Bukhari ya rawaito ta, Muslim ya rawaito ta. Riwaya ta biyu ma ne ce wa fi lafzin ita ma muttafaqun alaiha. Da haka abin da yake bayyana, wannan hadisi baya da alaka da wannan babi. Baya da alaka da wannan babi. To amma wani zai iya cewa tunda Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ko sai aka ce ma Annabi fasabbih bihamdi rabbika, bihamdi rabbika, kaga nan kaful khitab ce. Wa ake ma magana? Annabi ake ma magana. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wani zai ce to wannan addu'ar ta ke bace annabi.
Wace amsa za mu iya bashi? Sai mu ce a'a, duk da yake ita maganar an fuskantar da ita ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai suna da ka'ida: duk umarnin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya shahe shi, ya shahe al'umma, sai dai in mun samu wani dalili daga cikin dalilai da ke nuna cewa wannan umarnin ya shahe Annabi ne kadai sallallahu alaihi wasallam. Da haka al'aslu fi af'alin nabi, abin da asali cikin ayyukan da Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallama, duk aikin da Annabi ya yi ya halatta mu koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Annabi ana koyi da shi cikin duk abin da ya aikata, sai in wani nassi ne ya zo ya nuna mana cewa fa wannan aiki din da Annabi ya yi ko wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ta shaye shi ne shi kadai, banda ku sauran al'umma. To haka kuma wannan hadisin yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawwama akan wannan addu'a, ya dawwama yana yin ta, ya dawwama yana yin ta, tunda ta ce ma salla salatan, Annabi bai taba sallatar wata sallah ba face sai yayi wannan addu'a. A lafazi na biyu ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ce kana tana nuna addawa galiban, mafi yawa tana nuna dawwama. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa abin da ake nema ga duk wani musulmi shine duk lokacin da ka karanta wata aya ko ka karanta wani hadisi, shine kai ƙoƙari kai aiki da wannan aya ko da wannan hadisi, dan yana daga cikin albarkar rayuwa, albarkar ilimi, da abin da ke tabbatar maka da ilimi shine duk abin da ka karanta ka je kai. Matukar abu ne wanda dokar ba an shahe ta ba ne, ko ba doka ce ta shahe Annabi ba kadai sallallahu alaihi, ko doka ce ta shahe ba zaman to dokar da Annabi kadai ta shaha ba, ko kuma ba irin hadisan da ba iya aiki da su ba ne, tunda akwai hadisan da ba iya aiki da su. Misali, an ba da labarin cewa Annabi ya leƙo aljanna, kaga ba za ka yi leƙo aljanna ba kai, wannan abin da ya shahi Annabi kadai sallallahu alaihi wasallam. Da haka al-Imamu Ahmad ya ce bai taɓa jin wani hadisi ba, bai taɓa jin wani hadisi ba a duniya na Annabi sallallahu alaihi wasallam face sai da aiki da shi. Wanda kuma malamai sun bayyanar da cewa al-Imamu Ahmad yahfazu alfu alfu hadith. Zai yi wahala ka samu masu har da hadisi irin na Imamu Ahmad. A cikin Musnad kadai kusan hadisi 40,000 ya rawaito cikin Musnad ɗin shi kadai. To amma kai kuma sai ka kiyasta kanka, hadisi 100 nawa ka sani? Ko kuma kar kai nisa ma, a nuskar da ke gabana a yanzu, wannan shine hadisi na 125. Tun daga karanto Umda zuwa yanzu, duk hadisan da ka karanta kai aiki da su? Tun da an ce al'ilmu ko a nemi ilimin, to ka zo ka nema ka samu, to aiki ba? Ko kuwa in ka karanto zuwa kake ka shirge wa mutane, kai ka dawo kai kwancinka? To in kana wannan ya kamata ka binciki kanka. Duk hadisin da ka karanta ka je ka ɗabbaka, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka koya wa mutane. Kamar yadda muka taɓa yi muka taɓa gai a baya, ya kamata duk musulmi ya ɗauka cewa shi jakada Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauka cewa kamar a gidan shi, a unguwarsu, a masallacin shi, a garinsu, shine madadin ɗan aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda duk abin da ya karanta zai ƙoƙari ya yi aiki kuma ya koyar a gidan shi, ya koyar a unguwarsu, a masallacin shi. To da haka ne za a samu sai zama to da al'umma za samu ilimi. Abdullahi ibn Mas'ud, lokacin da Annabi ya so ya tura shi a Kufa, sai ya hoshe da kuka, ya ce ya Rasulallah, ba ni son in barka. Ya ce to Annabi ya ce to in ba ku je kuka isar da saƙon ba, wa zai je isar da shi? Saboda shi gashi na yana gwagwarmaya. To amma kaga ai da yake zatin shi guda ɗaya ne, ba zai iya bayyana a Madina, a Kufa, a Basra, a Ifriqiya, la la la, dole sai ya zama to saura ne ke isar da saƙon. Da haka kowa daga cikinmu ya ɗauki kanshi cewa shi ɗan aike ne wanda yana isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka fahimci wannan, wannan shi zai sa ya zama to kowa yana aiki da abin da yake karantawa, sannan kuma kowa yana isar da saƙon.
Isar da saƙon fa na kowa ya zamanto ɗan isar da saƙo, ba muna nufin kowa sai ya zama malami mai hawan mimbari ba. Annabi sai ya ballighu anni walau aya, ko hadisi ɗaya kai daga annabi ka je ka isar. Yaya za ka isar? Da gwargwadon da Allah ya sauke ma. Mutum ne ya zo, kana da shago, ya zo sayan kaya gare ka, ya so ya miƙo kuɗi, kana miƙa mai kaya, yana miƙo kuɗi, sai ka dubi wandon shi na jan ƙasa. Sai ka ce, to dan uwana musulmi, a matsayinka na musulmi, Allah ya sa albarka kan abin da ka saye, amma kuma dai nan ka ɗan taka sunnar annabi. Annabi ya ce ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa finnar. Ka isar da sako. Kana aski sai ya zo ya ce aske gemu, ka ce ai ko kaga hadisai sun yi 40, annabi ya ce musulmi ya bar gemu ne, da haka kai ma ka bar gemun ka samu lada. Ka isar da sako. Kana kabu kabu ka ɗauko wani kawai sai ya kunna ma ɗan taba. Kana shan taba, ai ko ba komai tana cutar da lahiyar ka kuma haramun ce. Ko ina kake ka san da cewa kai ɗan sako ne, kana isar da saƙon musulunci ne. Isar da saƙon kuma ba sai ka yi zagi ba, sai ka yi tsangwama ba. Ka gai in an karɓa alhamdulillah, ba a karɓa ba kai dai ka gai, kana da ladarka. Wannan yana daga cikin rahamar Allah, in dai ka isar da saƙo ko ba karɓa ba kai ladarka ta tabbata. Muna fahimta? Da haka kowa daga cikin mu ya isar da saƙo. Ka zo ka yi ta karatun umda, amma da ka koma sai ka daɗe, kaga da ke aiki ba ruwanka da matarka. To kaga yana daga cikin haƙƙin da matarka ke bin ka, ka karantar da ita. Da kana ɗauko karatu da zahi zahin shi, kafin ya murmushe kana zuwa gida. Haka sahabbai suke yi. Suna ɗauko Ƙur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna jin hadisi, mutum yana dawowa daga masallaci yana zuwa gida sai ya tattaro iyalan shi, sai ya ce sabon sako ya sauko, aya kaza ta sauko, ya koya musu yadda ake karantawa, ya koya musu ma'anar, ya koya musu yadda ake aiki da ayar. Wannan haka ya kamata duk wanda daga cikin mu ya ainihin zamanto. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.